Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa musulmi, yau ma Allah ya sake haɗa mu a wannan tasha mai farin jini, wannan tasha mai albarka, wannan tasha wanda ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, da ke kawo mana asararu na jalabi, dafa'i, magunguna da kunkuna da dai sauransu. Har kullum kada ya manta a danna mana subscribe idan wannan ne farkon shigowanku. Idan kuma har ku riga kun yi subscribe, to za ku danna like domin samun izinin amfani da wannan sirri da muke bada. A yau, ‘yan uwa musulmi, sirri ne muke tafe da shi mai matuƙar muhimmanci, sirri ne wanda ba mu taɓa ba da irin shi ba. Yau muka ga ya dace mu ɗauko shi mu ba da shi saboda hali na rayuwa da mutane ciki cikin ƙunci. Muna fatan Allah ya yaye musu sakamakon wannan wuridi da za mu ba ku. Wannan aiki na neman arziki ne, neman jama'a, na neman abokanan ciniki, na 'yan kasuwa, na ofisoshi, na kamfaninnika. Duk wanda yake cikin waɗannan to zai yi amfani da wannan sirri. Kai ko ma wane iri ne, ko ma aiki kake haka na ofis a zaune, to za ka iya yin wannan kuma za ka ga canji a rayuwanka, za ka ga buɗi da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ma kana samu karayar arziki ne, to ka yi wannan da yardar Allah za ka ba sha mamaki kuma za ka ba mu labari. So wannan sirri dai ga shi nan kamar haka, sirri ne wanda ake yin shi subahi wal masa, wato sirri ne wanda ake yin shi, azkar ne wanda ake yin su bayan sallar asuba da kuma bayan la'asar, ko mu ce da yamma dai shine bayan sallar asuba ma la'asar, ko bayan sallar mangariba ma za ka iya yin shi. Na farko dai yanda za ka yi wannan shine in ka gama sallar asubahi ko bayan ka gama sallar mangariba, to za ka yi istighfari ƙafa 70. In ka yi istighfari ƙafa 70, to sai ka zo ka karanta wannan ayar ga ta kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Gashi nan shi ma a cikin sikirin za ka gani. To amma yanda ake karanta azkar ne ta wannan ayan, idan ka kai ka yi guda 10, to sai ka jira ka karanta wannan addu'a ita ma. Kamar haka za ka ce: Ya ahlal mashriqi wa ya ahlal maghribi wa ya ahlal yamini wa ya ahlal shimal, da'awtukum bilisan qudratillahi ta'ala, bilisani sayyidina Ibrahim alaihi salam, istajibullaha walir rasul wal fulan. To sai ka ambaci sunanka a nan wurin. Sai ka ambaci sunanka da sunan mahaifinka, da mahaifiyarka. In ka ambaci sunanka da sunan mahaifiyarka, daga nan in kana ma da wata inkiya wanda ake kiranka, sai ka faɗe ta. Sannan sai ka faɗi abin da kake so Allah ya maka, ko menene shi sai ka faɗe shi. To daga nan sai ka ci gaba kamar haka: Wa atauhu min malillahi allazi atakum, sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. To insha Allahu rabbi, wannan dai wurdi haka za ka yi shi da sallar asuba, haka za ka yi shi bayan sallar mangariba, ko a ce bayan sallar la'asar. In ba ka samu ka yi bayan sallar la'asar ba, sai ka yi shi bayan sallar mangariba. Duka da ana ce musu masa. Sannan bayan ka gama ka fara yi, kana yi, kana yi, da yardar Ubangiji za ka ga canjin rayuwa. Rayuwarka za ta canja sosai kuma za ka samu abin da ake nema da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wannan sirri mutum ya yi shi ba maganin gargajiya ba ne bare ka ce za ka jaraba. Ka yi shi bisa yaƙini za ka dace. Saboda wani ya ka ba shi addu'a sai ya ringa wai zai jaraba. Jarabawa ake, addu'a ba jaraba ta ake ba. Iya imaninka iya amsa addu'arka. Ba magana wai ka jaraba ba ne, a'a. Ka je ka yi, Allah za amsa, kana da yaƙinin Allah ya amsa, to wallahi sai ya amsa maka.
Da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.